من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم فصل وسلم وبارك وأكرم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتح الخاتم الهادي الناصر، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبعد، muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama da mika gaisuwa da jinjina da girmamawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, muna mika salatayya da taslima da jin kai zuwa ga fiyayyen halitta, shugaban halittun sama da kasa baki daya, shugaba mai girma Sayyidul Wujud Al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'an da ke bibiyan shafinmu a daidai wannan lokaci, mun hawo ne domin mu falkar da junanmu ko da kanmu da kanmu akan falala na wannan rana da muke ciki, bi ma'ana na wannan kwanaki 10 da muke ciki na wannan wata na Zulhijja. Da tunasarwa ne kuma ga 'yan'uwanmu ko duk wanda Allah ya azurta shi abin yanka na layya, yanda ya kamata ya yi da yanda ya kamata ya aiwatar da yankan layyan a bisa ga karantarwa da koyarwa na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kan haka ne muka ce mu hawo mu farkar da juna akan wannan barnamij da muka fada a cikin mukaddima. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya muna katari mu faɗi daidai ko mu faɗi abin zai dace. Allah ya sa mu dace baki daya. Yau muna cikin kwana na uku a cikin wannan wata mai girma na Zulhijja. Hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1446, wanda ta yi daidai da miladiya aihuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, yau shekara 2025, a cikin watan nan na biyar, bi ma'ana May kenan, ko mu ce May, yau tana kwana na 30 daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan farfajiya daidai wannan lokaci, mahajjatan da suka tafi wurin aikin hajji, Allah sa su yi aikin hajji lafiya, su dawo kuma gida lafiya. Wa'anda ba su je ba, Allah ya sa sabon shekara su ma da su za a je, ko da mu za a je. Jama'a, alhamdulillah, kamar yadda muka fada, Allah subhanahu wata'ala ya fada a cikin littafinsa mai girma a cikin sha'anin wanga kwanaki da muke ciki, kwanuka 10 ga na Zulhijja. A cikin girma da sha'anin wannan kwanuka 10, Allah sai ya fada a cikin littafinsa mai girma yana ce muna, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashr. Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa ko yana rantsuwa da alfijiri, sannan wa layalin ashir, da kwanaki 10. Kwanaki 10, maluman tafasir yawanci sun tafi akan cewa kwanaki 10 nan Allah subhanahu wata'ala yana nufin kwanukan nan 10 na farko a cikin wannan wata na Zulhijja, shine wannan kwanaki da muke ciki. Allah ya yi rantsuwa da wannan kwanaki saboda sha'aninta da girmanta. Da haka Allah ke gwada muna irin girma na wannan kwanaki da muke ciki, na kwanakin ga, na kwana 10 ga, farkon 10 ga a cikin wannan wata na Zulhijja. Yana daga cikin girma na wannan kwanaki 10 ko falla da Allah ya ma wannan kwanaki 10, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumtan wannan wata kwana 10 nan, sannan ya umarce mu da mu azumci wannan wata, saboda a cikin hadisi yana cewa babu wasu ranaku da aiki a cikin suke da mafi falalan gaske kamar wa'anga kwanuka 10 ga da muke ciki. Da haka ne ya umarce mu da yin azumi a cikin wannan kwanaki 10 ga wanda Allah ya ba iko. Za ka iya ka azumci tun farkon ranan, bi ma'ana farkon watan, har zuwa kwana na 9, bi ma'ana ranar Arfa kenan. Idan ba ka iya ba, sai ka zabi wasu kwanaki a ciki, ya so ka yi azumi gwargwadon abin da za ka iya. Amma sunna mai ƙarfi a nan shine wanda Allah bai azurta shi ya tafi wurin yin aikin hajji ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa mana da yin azumi a cikin wannan kwana na Arfa, bi ma'ana ranar Arfa. Domin ita azumin ranar Arfa tana kankare laifin bawa na shekara 2. Azumin ranar Arfa tana kankare laifin bawa na shekara 2. Bi ma'ana tana kankare laifin bawa na shekarar da ta wuce, sannan wannan shekara da muke ciki. Da haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jan hankalinmu. Kuma bugu da kari, a ranar Arfan dukkan mahajjatanmu sun tafi wurin Arfa, filin Arfa inda suke ana bautan Allah ne. Wani irin bauta ke yi? Bayan an yi sallan azahar da lasar jam'an wa kasran, na'am, an yi shi jam'an, bi ma'ana an hada sallan azahar da lasar, Annabi sai ya tattara jama'a sallallahu alaihi wasallam a je a hau Jabalur Rahma, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke zama a wannan wurin, addu'a kawai ake a wannan dutsen nan na Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama yana addu'a har rana ta faɗi. Sannan rana ta faɗi, sannan shi a malalo a komo zuwa Muzdal, bi ma'ana a komo zuwa kwanan Mina, bi ma'ana za a je wurin jifa. To yan wana masu girma, daga cikin abin da muka fada, ina ji muna yi ne muna kiyaye lokaci gwargwado, saboda mu faɗi abin da zai amfane mu gwargwadon fahimta, kuma a maimakon sadakatar jariya zai yiwu kai ma la'alla kana wani fahimta cikin abin da muke faɗi, kai ma za ka yi ka kara. Allah ya samu dace. Na'am, daga cikin wayannan kwanaki har yau muna magana, muka ce akwai ranar Arfa a ciki. Ranar Arfa Annabi ya umarce mu da yin azumi a wannan ranar, saboda azumi a ranar Arfa tana kankare zunubin shekarar da ta wuce, sannan kuma mai shekarar da ke gaba. Sa'annan yana daga cikin fallan wanga kwanaki 10 akwai ranar layya a cikinta. Ranar layya da ke cikin wannan shine ranar mai da muke yayyanke dabbobinmu domin neman kusanci ko godiya wa Allah. Yan wana masu girma, Allah ya sa mu dace. A cikin abin da muke faɗi, yana da kyau bayan mun yi magana kan fallan wannan rana, sai mu komo mu ja hankulanmu zuwa ranar layya, me ake aiwatarwa a cikin wannan ranar layya. Kai ka yanke ya so mun abin.